Tsarin yake da barna da shiriya da bata kullum haka suke. In wannan yayi, wannan yayi. To yanzu mutanen Annabi Salihu za su mai da martani. Shi yasa duk wanda ya zo a harkar da'awa ya zama yana amfani da jahilcin mutane ko wautan mutane, yana jefa musu fitina a cikin addininsu, Allah zai ankarar da su. Kar wannan ya dame ka. Akwai alladhina yattabi'u ko huwa alladhi anzala alaikum ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun
الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu.
في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
To shi mabarnaci kullum abin da yake tunani, me zai farauci hankalin wadda bayi da ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi. Alright.
Na'am.
Malam, ka kalli al'imamu Malik. Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce ta gaban al'imamu Malik ya bashi bai yi magana a kai ba?
Allahu akbar.
Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce Imamul Bukhari, ya wuce Muslim, duka su bi hadisin nan? A hadisin su ba su gano wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi ba, wani ya zo ya saka a gaba ya ce ma hadisin ya taɓa mutuncin annabi.
Allahu akbar.
Kaga ai ya ribaci rashin sanin ka.
Gaskiya.
Ka dubi shekara 100 nawa, shekara 1000 da wani abu, daga wancan da wancan, duk generation da hadisin nan ya wuce, a rasa wadda ya yi attacking ɗinsa, sai yau wani ya zo ya ce maka ya taɓa janabin annabi. To yana amfani ne da rashin iliminka.
Na'am. Allahu akbar.
Amma ƙarya ne, ƙarya ne. Yadda rayuwarsu ta ƙare a kare sunnar annabi, a hidima wa hadisan annabi, wani hadisin ya taɓa janibin annabi su bar shi ya wuce, wallahi babu wannan gap ɗin.
Allah.
Jama'a, mun fahimta?
Na'am. Allah.
So duka waɗannan abubuwa, duka waɗannan abubuwa, to amma duk wanda aka jefa mishi wannan fitinar zai zo ya gane.
Allah.
Allah zai ganar da bayansa, Allah zai shirya da bayansa, domin zuciyar bayi a hannun Allah take. Duk dabaranka, yanzu akwai wadda ya isa waɗannan mutane ka tara suka ce za ka musu wayo? Ba zai yiwu ba. Abinda kawai zai iya galaba a kansu wahayi. Idan abin da kake karantawan na Allah ne, shine zai galaba akan mutum. Amma wallahi ba basirar ka ko wayonka, domin dukkan masu sauraron ka babu bawanka bayan Allah, ba kuma wadda control ɗin hankalinsa da kwakwalwarsa yake hannunka. Mun fahimta? So idan muna karanta Alkur'ani mu dinga tadabburi, muna ɗaukan darussan da suke ciki da saƙonnin da suke cikin shi. Allah ya sa mu dace. Kullum ka dinga ɗaukan kissa a Ƙur'ani, in ka ji, wallahi izina ne da wa'azi ake maka. Laƙadi yanzu kuma gashi za su yi martani. Muka ce dama haka sunnar da'awa take. Kar ka taɓa jin zafi ka yi magana an yi magana. Wato ka faɗa a faɗa, ta nan ake fahimtar shari'a. Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce duk inda ka ga ana magana shuru, ya ce to ra'ayin wani ake bi.
Na'am.
Idan kuka faɗa to su ma su faɗa, in ka faɗa shi ma ya faɗa. Allah ya ma mutane baiwa na su kuma yadda za su dinga fahimtar zantuttukan ku. Saboda kar ka taɓa jin zafi wai don wani ya yi martani. A'a, haka ake yi. Ya ƙware ka in bai yi martani ba. Duk annabawan nan ai mun ji yadda annabi Nuhu yayi. Idan ya faɗa su faɗa, in ya faɗa su faɗa, in ya faɗa su faɗa.
Annabi Hud da ya zo nashi ce mi suka ce mishi jadalta na fa aksarta jidalana, jidalin yayi yawa Hudu. Jama'a muna fahimta? Mun ba da misalin Fir'auna. Kasan shi zakaran gwajin dafi ne wajen kin gaskiya da kin Allah. Shi yasa ko cutar da banzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, sai ce rahimallahu Musa. Yakan ce Allah ya ji kan Annabi Musa. Faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yace an cutar da shi sama da wannan abun da aka mun din, yayi haƙuri. Ba mun karanta satin da ya wuce ba, da Annabi Musa ya je mishi wa'azi. Allah ne ya umarci Annabi Musa, fa'ati ya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani Isra'il.
فأتيا فرعون فقولا إنا العالمين أن
Alqur'ani babban kundi. Sai fir'auna ya ce qala alam nurabbika fina walidan
ربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين
wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin.
التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
قال فعلتها إذا وأنا من
Kai alqur'ani mun gode wa Allah. Fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin.
خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Fa'ati ya fir'auna, Allah ya ce ka je.
نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Fa'ati ya fir'auna, Allah ya ce ka je wa fir'auna faqula, da kai da ɗan uwanka annabi Harun ku ce mishi inna rasulu rabbil alamin, mu ɗin nan manzanni ne daga ubangijin talikai. An arsil ma'ana bani Isra'il, ku yi imani kuma ku sake banu Isra'ila tare da mu, ku daina azabtar da su. Kala sai fir'auna ya ce mishi alam nurabbika fina walidan, ba mu ne muka rene ka tun kana jariri ba? Ka san ai lokacin da aka haifi Annabi Musa ba Allah ya yi wahayi na ilhama wa mahaifiyarsa ta sashi a kogi ba, ba ya je hannun Fir'auna ba? To yanzu gori ya taso. Dan Saddam ka ji ko? Saboda haka yau gobe ko jibi za ka yi wata magana wadda ke da falala a kanka a hanyar martanin sai ma gorin wani abu da ya taɓa maka. Haka Alƙur'ani ya nuna mana. Alam nurabbika fina walidan, ba mu rene ka kana jariri a hannunmu ba, wala bista fina min umrika sinin, ka ɗebe shekara da shekaru a hannunmu, mu muke kula da kai, ba gori ba kenan? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata wa anta minal kafirin, kana mai mana butulci. Ba ya je raba fada ya buki wani baki da ya faɗi ya mutu ba? Muka ce wannan kuma ka tuna in ma kana da wani laifi a baya to shi ma za a taso da shi. Duk Ƙur'ani ya yi bayanin wannan dalla. Aikata ɗanyen aikin da ka aikata wa anta minal kafirin, kana mai mana butulci. Bari ku ji martanin Annabi Musa. Kala sai ce fa'altuha idan wa ana minad dallin. Yace wannan abun da kace na aikata, na aikata, amma a lokacin ba shirya a hannu. Ba shi kenan ba. Idan da a bayan gari yake kwana, to a lokacin bai gane shirya ba, bai san girman Allah ba ne. Fafarartu minkum, ya ce lokacin da na yi wannan abun da kace na yi sai na gudu lamma kiftukum, da na ji tsoron kar ku far mini. Fa wahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin. To yanzu Allah ya shiryar da ni, ba magana ya kare ba? Kuma ya sanya ni a cikin manzanni, ba ya kare ba? Ya kare. In da mashayin giya ne to yanzu ya tuba. Ya sha giyan ne a lokacin bai san girman Allah ba, kuma in ya sha giya Allah bai shirye shi ba. To nan Qur'ani na gaya maka yadda abubuwan suke a sunnar maɓarnata. Sai ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, ya ce yanzu waɗancan ni'imomin ne Kuke goranta mini? Kaga ai ya yarda an mishi, an kula da shi. To kar ka yarda wai don wani mai gidanka ne, a'a kai yaron wane ne, ya zo da barna ka bi. Kar don ya kai ka Makka, ya saya maka mota, ya nema maka aiki, wannan ya zama dalilin da za ka bi shi akan barna. Ya fahimta? To ka bi Alkur'ani. Duk inda ka ga maganan Fir'auna da Annabi Musa, za ka ga one one suke yi. Da ya zaburo, ƙala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Ya ce wa Annabi Musa, waye ne ubangijin talikai da kace mu bi shi?
فرعون وما رب العالمين.
Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin.
والأرض وما بينهما إن كنتم
Kun ji daddai ko? Fir'auna sai ya ce qala liman hawlahu ala tastami'un.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin.
آباءكم.
Sai Fir'auna ya sake cewa qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun.
الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum ta'qilun.
وما إن كنتم تعقلون.
Haka ake yi. Qala Fir'auna ya ce wa ma rabbul alamin. Yace Annabi Musa, wane ne Allah ubangijin talikai? Ba za a tattauna ba? Qala sai ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu in kuna cikin masu yaƙini, ma'ana inda kuna da yaƙini. Har yau duniya ba wani kamfanin da yake shi ya taɓa zuba ƙasa ya yi lebur ɗinta da ake rayuwa. Ba wata ƙasa da ta taɓa da'awar ita ta shirya wa duniya ƙasan da suke rayuwa a kai ko ruwan da suke gudanar da rayuwarsu a kai.